يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا نوى وتاني ها؟ 14؟ Muna 13 ga watan Shawwal, jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hukumi sai mun saɓani 1447, wanda ya dace da 31 ga watan uku, shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu, ko kuma za mu dawowa bayan hutu na azumi da kuma sallah domin mu ci gaba da karatu a cikin littafin al'usul thalatha. Ko? Ina muka kwana? Ha? Asaniya? Ba salisa ba ce? Al-martabatu thaniya, martaba ta biyu daga cikin martabobin addinin musulunci, addini gaba ɗaya, shine al-iman, imani da Allah subhanahu wata'ala. Imani da Allah kuma mun karanta cikin hadisin arba'una hadisi ko? An tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Shine ma'anar imani da Allah. Yarda da waɗannan abubuwa da Allah ya ce ka yi imani da su, to shine imani. Wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, kuma shi imani kashi 70 da yan kai ne. Kuna ganewa ku? Ma'ana ayyukan imani suna da yawa har sun kai kashi 70 da wani abu. Kuma kowane kana da buƙatar ka yi aiki da shi. Fa'alaha, mafi ɗaukakar su waɗannan guda 70 da wani abu ɗin, ƙaulu shi ne faɗin la ilaha illallah. Nan kaga imani ya shafi mi? Ya shafi musulunci. Muna ganewa ko? Dama duk lokacin da aka faɗi guda, in aka faɗi musulunci imani ya shiga, in aka faɗi imani musulunci ya shiga. Kuma dama mataki na farko ana fara musulunci ne, sannan mi? Sannan ka kai ga imani. To kaga can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu an tashhada an la ilaha illallah ko? To nan kuma sai manzo Allah ya ce fa'alaha, mafi ɗaukaka na ayyukan imani da Allah shine qaulu la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah. Kuma kaga la ilaha illallah mecece? Musulunci ce. To kenan musulunci nan ya shiga cikin imani. Wa adnaha, mafi ƙarancin su, imatatul adha 'anit tariq, kauda cuta daga hanya, ɗauki gusar da cuta daga hanya. Ma'ana abin da zai cuta ma mutane, ko 'yan ƙasa, ko masu motuna, ko masu motoci, ko masu kekuna, ko kuma abin da zai cuta ma mutane a cikin unguwa, raba mutane da shi, shi ma aiki ne na imani da Allah. Ashe kaga tsafta, annazafatu min al-iman, tsafta tana da cikin imani. Ashe kaga mu addinin mu addinin tsafta ne, ba addini ne na kazamta ba. Duk abin da zai cutar da musulmi ya cutar da mutane ma, to addinin musulunci bai yarda a bar shi ba. Kuma cuta kala-kala ce. Akwai cuta wadda ba kazamta ba ce, ba shara ba ce, a wata ƙara ce wadda tana cutar da mutane. To ya kamata a gusar da ita daga mutane. Abin da zai cuta ma mutane kowane iri ne, to baya da kyau. Addinin musulunci bai koyar da mu ba mu aikata wannan abin ga mutane ba. Saboda kenan addinin ma addini ne na kiyaye haƙoƙi. Ka kiyaye haƙƙin makwabcinka, shi ma ya kiyaye haƙƙinka.
Mu kiyaye haƙƙin hanya, hanya ta kowa ce, kan mu ɓata hanya. Wanda al'adar mu ta riga ta saba mu ɓata hanya. Ruwan gidanmu, ruwan kanmu, sai mu yi ƙofa su yi ta hitawa ga ƙasa suna tabin hanya. Ruwan wanka, kaga mazararan magewayen mutane ga ta nan kai tsaye, kana wanka ruwa na hitawa suna bin hanya. Ko man aka gyara, wasu suka yi ƙoƙari suka gyara wurin, da an kwana bisa ga masu wannan wurin sun bata gida, sun bata hanya. Wannan ba addini ba ne, bai da kyau wannan. Allah ta'ala ya hana, ya ce wallazina yu'zuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Waɗanda suke cutar da muminai maza da mata ba tare da abin da suka aikata ba, sun ɗauki laifi mai girma wurin Allah. Tare ka cutarwa ba ta da kyawu. Gusar da cuta daga hanya aiki ne daga cikin ayyukan imani 70 da wani abu. Wal haya'u, jin kunya, shu'batun minal iman, wata ɗabi'a ce, wani aiki ne daga cikin ayyuka na imani. Jin kunya, ka zamanto kana jin kunyan uwayenka, kana jin kunyan abokan uwayenka, dangin uwayenka, kana jin kunyan makwabta, manyan mutane, kana jin nauyinsu, kana jin kunyan malamai. To akwai mi? Akwai kamshin imani a cikin rayuwarka. Kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana mu wato game da wannan mace wadda ta zo wurin Annabi Musa, faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Ɗaya daga cikin 'yan mata guda biyu sai ta zo wurin Annabi Musa tana tahiya akan jin kunya. Saboda haka jin kunya ɗabi'a ce mai kyau. Wajibi ne mutum ya zanki jin kunya, alama ce daga cikin alamomin imani. Duk wanda ya ce ba ya jin kunya, to ba ya da imani. Duk wanda zai buɗe baki je ba ya jin kunyan uban kowa, kamar yadda za ka samu babban mutum yana faɗin haka nan, ko matashi yana faɗin haka nan, musamman dai matasa. To wannan ba aikin imani ba ne. Mai imani ba ya faɗin wannan magana. Mai imani jin kunya yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani mutum yana ma dan uwan shi faɗa akan jin kunya. Ce jin kunya ka tayi yawa, ka saki sakin jiki cikin mutane mana. Manzo Allah ya ce ƙyale shi, da'ahu fa innal haya'a min al iman. Allah ya ce ƙyale shi zan jin kunya shi, domin jin kunya yana daga cikin imani da Allah. Wanda baya da kunya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna mimma adrakahu an-nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. In dai baka jin kunya, to kaje kai abin da kake so. Da haka kenan jin kunya ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un da suke nuna imanin mai jin kunya. Wanda yake jin kunya, to akwai imani tare da shi. Wa arkanuhu sitta, shika-shikan imani guda shidda ne. Na farko, an tu'mina billah, ka ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala. Ka yarda da Allah subhanahu wataala shine mahaliccinka, shi ya raya ka kuma shi zai kashe ka, rayuwarka tana ga hannun shi. Ka yarda da Allah subhanahu wataala shine abun bauta, shi kadai bai da abokin tarayya. Ka yarda da Allah subhanahu wataala yana da sunaye masu kyawu, yana da siffofi maɗaukaka, kuma bai da abokin tarayya a cikin sunayen shi da siffofin shi. Shine imani da Allah. Wa mala'ikatihi, kuma ka ba da gaskiya da mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah suna da tarin yawa, gaba ɗayansu waɗanda Allah ya gaya maka ka ba da gaskiya da su, waɗanda Allah bai gaya maka ba su maka yi imani da su, suna da yawa. Kamar da Allah ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san rundunar Allah mahaliccinka sai dai shi Allah subhanahu wataala. Wa mala'iku suna da ɗimbin yawa, kuma Allah ta'ala ya kakkasa masa aiki. Akwai mai sabka da wahayi, akwai mai koro iska, akwai mai koro ruwa, akwai mai karɓar rai, akwai mala'ikun da suke yawo suna neman ina ake zikiri, ina ake ambatan Allah, ina ake aikin Allah. Akwai mala'iku waɗanda suke yawo domin su tsare rayukan bayi, akwai waɗanda suke yawo suna rubuta ayyukanmu.
Kowa dai Allah ya raba mai aikin shi. Duk gaba ɗaya ka yi imani da su, ka ba da gaskiya da su, baka gansu ba kuma ba wanda ya gane su sai wanda Allah ya ga dama ya nuna ma cikin annabawan Allah ko? Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril wata sabka ta daban. Wani wuri Allah ya ce wala qad ra'ahu bil ufqil mubin. Lalle manzo Allah ya ga mala'ika Jibril a wani sarari bayyananne. Nan kaga Allah yana nuna ma annaba mala'iku, su sun gane su, kai kuma baka gansu ba. Amma tunda Allah ya baka labari akwai wasu halitta wanda ake ce ma mala'iku, ka yarda. Wa kutubi, sa'an nan kuma ka yi imani da littattafan Allah subhanahu wataala, ka ba da gaskiya da waɗannan littattafai irin waɗanda Allah ya saukar da su ga annabawa, kama at-taura, kamar Linjila, kamar sofu Ibrahim wa Musa, kamar Zabura da kuma girgam Alƙur'ani mai girma. Gaba ɗaya ka yarda da su cewa littattafai ne da Allah ya saukar da su ga annabawa mabambanta daban-daban. Kuma littattafan nan suna da yawa, babu wanda ya san adadinsu sai shi Allah subhanahu wataala. Wa rusulihi, kuma ka ba da gaskiya da manzannin Allah. Manzanni daban, annabawa daban. Manzanni su ne ‘yan kaɗan, annaba su ne mafi yawa. To gaba ɗayansu ka yarda da su, ka yarda da annabawan masu yawa, ka yarda da manzanni waɗanda ba su kai yawansu ba. Duka cewa Allah ta'ala ya aiko su ne da bishara da kuma gargaɗi, don su yi bishara, su yi albishir, su ba da labari mai daɗi ga dukkan wanda ya ba da gaskiya da Allah ya ba da gaskiya gare su. Sa'annan kuma Allah ya aiko su domin su yi gargaɗi, su tunatarwa da ban tsoro daga dukkan mutumin da ya karyata Allah bai ba da gaskiya da shi ba, ya karyata manzannin Allah bai ba da gaskiya da su ba. To ka yarda da su waɗanda Allah ya gaya maka a cikin Alƙur'ani, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayk. Allah ya ce kuma mun gaya maka labarin wasu manzanni, wasu manzannin kuma ba mu gaya masa labarin, ba mu gaya maka labarin su ba, muka ƙyale. To waɗanda muka gaya maka yarda, waɗanda ko muka dunkule muka ce akwai su amma ba mu gaya ma sunan su ba, ba mu gaya ma labarin su ba, su ma ka yarda da su. Wani wuri Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayk. Hakika mun aiko manzanni gabaninka, akwai waɗanda muka baka labarin su, akwai waɗanda ba mu baka labarin su ba. Labaran annaba guda 25 Allah ya faɗi cikin Qur'ani. Wajibinka ne ka yi imani da waɗannan annabawan kuma ka yi ƙoƙarin sanin su, ko ba haka ba? Ba su kai yawan wato 'yan ƙwallo ɗin Real Madrid da 'yan Barcelona ba, ba su kai yawan su su biyu aka hada, amma duka san sunayen waɗannan, kuma ba ka da lada, sai dai malaifi wurin Allah. 'Yan wasa ne mutanen banza waɗannan, kuma annabawa ne, sanin su ka riƙe su, kakkamance in ka riƙe, ka riƙe su da kyau, kamar yadda ba ka riƙe sunayen, ba ka manta sunayen wasa, ka riƙe su, riƙe wasu Allah ya ta baka lada kana tuna su, ko ba haka ba? Yanzu na aka ce a kawo sunayensu na cikin Qur'ani guda 25, sai ga abin ya zama aiki gare mu. Ko ina muna yin lissafi da kyau, amma addinin mu ba mu lissafa shi da kyau. Kowane abu muna ɗaukar shi da muhimmanci, amma banda addinin mu. Allah na kallon mu fa, kuma akan yadda muke ɗauka addinin na Allah zai mana hisabi. Ba wani abu ne na abin da ka ga dama kai ba, dole ka yi. Kana so ko ba ka so, dole ka yi. Ba wai harkar kamar harkar duniya ba ce, dan ba kai ba wanda za cewa dan mi ba kai ba. Wannan harka ce ta addini, Allah ya yi ka ne dan ka san addininka. Ka yarda in ka zo makaranta ana yi ba ka riƙewa, hujja ce ake yanke maka. In kuma ba ka zuwa, sai Allah ya ce dan mi ba ka zuwa? Gagarin ku cike da makarantu, ba inda za ka tsira. In ma ka ƙi kamance, Allah ya ce saboda ni. Amma kuma Ka ki zuwa, Allah ya ce me hana ka zuwa? Ka je ko ina ma ba za ka je ka koya addinin ka ba. Kuma na yi ka ne da addinin, kuma na sauƙaƙe ma rayuwa, me ka rasa? Can da kake zuwa wurin wasanni nawa ake baka? Kuɗin ka ma kake sawa. Ka ba da kuɗin ka kuma sai an ɗauki matakan tsaro kanka. Ko ba haka ba? Sai an kai 'yan sanda, sai an kai jami'an tsaro wurin. Saboda wurin baya da albarka. Yanzu ka ji hayaniya, yanzu ka ji hatsaniya, yanzu ka ji daram didim ana ta kulli da kulli. Kuma da kuɗinka kasa. Wurin a bugi wani sai ga an nosa ma kulli dib. Nan wa za a bugu. Kuma kyauta ruwan Allah. Kuma ka samu lada, ka samu gatan Allah, amma ba za ka yi ba. Shaidan ya riga ya maka hitsari a kai. Ya gama da kai. Allah ya kiyaye. To lalle dai waɗannan annaba da manzanni dole ne ka ba da gaskiya da su. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi, sa'annan kuma kai imani da kaddaran Allah mai daɗi da marar daɗi. Lafiya kaddara ce ta Allah, samu kaddara ce ta Allah, ci gaba a cikin rayuwa, cin riba duka kaddara ce mai daɗi. Rishin lafiya kaddara ce marar daɗi, faɗuwa kaddara ce marar daɗi. Ko ba haka ba? Yin asarar kasuwanci kaddara ce marar daɗi. Dukka yarda da cewa waɗannan da mai daɗin da marar daɗin duka daga wane ne? Daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu ala dil arkani sit, dalili akan waɗannan shika-shikan guda shidda. Qawluhu ta'ala, magana Allah ta'ala da ya ce laysal birru, Allah ta'ala ce ba kyautatawa ba ne an tuwallu wujuhakum, ku fuskantar da huskokinku, qibalal mashriqi, a wajen gabas, wal maghribi, ko kuma wajen yamma. Ba shi kadai ne kyautatawa ba, ba shi kadai ne da'a da biyayya da aikin addini ba. Kai gabas ko kai yamma, kai sallah misali, ba sallah kadai ce addini ba, ita ma addini ce, kuma tana daga cikin ayyuka addini manya-manya waɗanda Allah ta'ala yana yawan faɗin su cikin Alƙur'ani mai girma. Walakinil birru, Allah ta'ala ya ce sai dai abin da ake ce ma da'a da biyayya da riko da addini, ma'ana mana billahi, wanda ya ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala, wal yawmil akhir, kuma ya ba da gaskiya da ranar lahira, wal mala'ikati. Kai nan mun manto abu guda ko? Wal yawmil akhir, ban mun magana akan ranar lahira ba, sai muka ƙetare. To akwai ranar lahira, rana ta ƙarshe. Rana ce daga ita babu wata rana, shikenan. Ba a ƙara ganin wata rana kuma, ko dai ana ƙarƙashin nema Allah da rahama Allah ana shan daɗi, Allah ya tabbatar mu da haka, ko kuma ana cewa ana shan wahala, Allah ya kiyaye mu. Daga nan ba za ka ƙara ganin wata rana ba kuma shikenan. Ko dai ana aljanna Allah ya kai mu, ko kuma ana wuta Allah ya kare mu. To kai imani da wannan rana ta lahira, ranar ƙarshe, ranar da Allah zai tsaye da kowa ya mai hisabi. Kowa da kowa Allah zai tsaidawa. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im, sai an tambaye ku ya ku mutane game da nemomin da Allah ya muku. Wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Allah ta'ala ce na rantse da Allah mahaliccinka, wallahi sai mun tambaye su gaba ɗayan su dangane da abin da suka aikata. A wannan duk ranar lahira za a wannan rana ce mai cike da tashin hankali, rana ce marar daɗi ga wanda bai ba Allah ba. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, duk wanda ya zo da kyakkyawan lada guda ɗaya to yana da mafi alheri da gare ta. Wa hum min faza'in yawma idhin aminun, kuma su mutanen da suka zo da abu mai kyawu wurin mu, Allah ta'ala ya ce su amintattu ne daga tashin hankali da firgita da faduwar gabar da ke cikin wannan rana, saboda sun yi abin da muka sa su. Wa man ja'a bis sayyi'ati fa kubbat wujuhuhum fin nar, waɗanda kuma suka zo da mugun aiki, Allah ya ce za a kikkife huskokinsu a cikin wuta. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malu. Allah subhanahu wataala, ko kuma hal tujzauna illa ma kuntum, ba za a saka muku da komai ba sai abin da kuka aikata. Kuma Allah ta'ala ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna Ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhumul faza'ul akbar. Firgita da faduwar gaba mafi girma wadda dan adam ya taba gani a rayuwar shi ita ce farko, ita ce ƙarshe, ranar alkiyama. Baka taba ganin ranar da Allah ya tara kowa ba sai wannan ranar. Ya tara kowa, ya tara komi, aljannu da mala'iku da mutane da dabbobin gida da na daji da tsuntsaye da ƙwari, gaba ɗayansu an tara kowa. Taba ganin irin wannan ranar? Kowa, mutane da tsofaffi da waɗanda suka tafi tsufa, su ma sun tafi ritaya ta rayuwa, da masu bi masu matasa masu ɗan saura, da kuma sabon jini, da kuma waɗanda ma jinin nasu bai kai sabunta ba yanzu, da 'yan yara 'yan ƙanana, da 'yan watanni, da 'yan kwanaki, da 'yan awoyi, duka su na Allah ya tada su. Duk wani mai rai Allah ya tada shi, ya kawo shi wannan wurin. Ka taɓa ganin tashi hankali irin wannan? Kuma kowa sintir. Ka taɓa ganin irin wannan ranar? Ka taɓa ganin tashin hankali irin wannan? To amma Allah ya ce mutanen ƙwarai tashin hankalin da ke akwai a wannan rana bai bata masu rai. Me yasa? Saboda sun ba abin da Allah ya ce su bi, sun yi abin da Allah ya sanya su, ba je suka ta shigo shigula ba, suna aikin da ba shi Allah ya sa su ba. Kana musulmi ka je kana aikin da ba aikin da Allah ya kawo ka duniya dan kai ba. A ka mai da hankalinka wurin aikata abin da Allah ya saka, shikenan ran nan zaka tashi cikin aminci. Wa tatalaqahumul mala'ikatu, mala'iku ma za su zangi taransu, suna taransu, suna sannan ku da zuwa. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan fa ita ce ranar da aka muku alkawari akwai ta, kuma kuka yarda kuka yi aiki, to gata. Mala'iku suna taransu. Ranan baka tsoron mala'ika. Mala'ika zahiri ya bayyana mala'ikan shi, tsoro ya kare. Baka tsoron komi, Allah ta'ala ya cire maka tsoro, ba firgita ran nan. Kana gamuwa da mala'iku kuna gaisawa, suna maku maraba da zuwa, sannu, saura kiris ku tafi cikin aljanna. Kun ga wurin ku ga can, dibi can, ku kallo aljanna yadda take haske, yadda ta yi canwa shar, yadda ta ni'imtu, rahaman Allah ta sauka ta tabbata a cikinta. Ku diba wurin ku ne ga ya can. Saboda ku kwantar da hankalinku, ba abin da zai samu ku. To ita ce wannan rana, dole mu shirya mata, dole sai mun je, to dole mu shirya. Yawwa, ba kanka yarda ka tashi ka yi aiki, kanka yi kwance da wani mutum. Kakka yarda ka yi ka abin nan, kai kwancin ka ce ai in ka mutu za a ma sallah, in ka mutu za a kai ka kabura a yi ma addu'a. Wannan duk rana ɗaya an gama, gobe ba wanda za a ƙara cewa Allah ya maka gafara. In kuma an yi aka zo aka yi taziya ta sati guda an gama shi kenan, an mance da kai, can an barka da kai da aikinka. To ka yi ƙoƙari ka yi aiki na ƙwarai, wanda addu'o'in mutane ko bayan rasuwarka waɗannan addu'o'in za su maka amfani, amma ba ka yi aikin komi ba, ka yi kwancinka, ka yi zaman banza, ka yi zaman kashe wando game da addinin Allah. Ya za a yi wani ya maka wani abu? To ka yi makanka tun da ranka, tun da lafiyarka, sai ka mutu sa'an nan ka jira wani ya ma. Me amfanin rayuwar taka? To kakka yarda. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce abin da ake ce ma kyautatawa shine imani da Allah da ranar lahira, wal mala'ika da kuma mala'iku, wal kitabi da kuma littattafan da Allah ya saukar da su, wan nabiyina da kuma annabawa gaba ɗaya. Wa atal mala ala hubbihi, kuma ya ba da dukiya akan yana santa, yana son kuɗin ya ɗauka ya ba da, ba wai dan ba ya so ba. Kaga ya nuna abin da zaka ɗauka ka ba da mai ƙwari ne, saboda abin da bai da ƙwari dan ka ba da ba za ka ji ga jikinka ba. Waye ba zawil qurba, yan uwa na kusa. Duk lokacin da ka ɗauki aba ka ba jininka, to lada biyu za ka samu, zumunci da kuma ibada. Ka bashi ka samu lada, kuma ka yi zumunci Allah ya baka wata lada. Kuma babu wanda ya dacewa da alherinka kamar ɗan uwanka na kusanka.
Cikin mutanen duniya gaba ɗaya da suke zagaye da kai, babu wanda ya cancanta kyautata wa ka kamar ɗan uwanka na jini, ƙananka ko magajinka, ko ɗan ƙananka ko ɗan magajinka, ko ɗan ƙanan babanka ko ɗan magajin babanka, ko ɗan magajin mamaka ko ɗan ƙananta, ko jikokinsu. Babu waɗanda suka fi dacewa ka masa alheri ka basu. Su ne farko waɗanda suke zagaye da kai. Inda Allah ya magana kyautata, sai kaga Allah ya ce a fara da su. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. In kun ba uwaye, Allah ya ce to ku ba dangin ku na kusa. Ka gani? Kuma su ne suke mai matsayin uwayen uwaye ba su nan. To Allah ta'ala ya ce mutum ya ɗauki dukiya yana so ya ba zawil qurba, ma'abuta zumunci, ma'abuta kusanci gare shi, wal yatama, da marayu waɗanda iyayensu suka rasu maza gabanin su balaga, suna ‘yan ƙanana, to su ma a ba su, su ma zan ƙi tunawa da su. Haka muke kara zube, ba mu da wani tsari da muka yi na taimaka ma marayu a rayuwarmu, haka muke kawai. Shi kuma Allah yana koya mana ga tsarin da za mu. In ba yan shekarun nan ba, da ba ruwan mutane ma da harkar marayu. Ko ba haka ba? Sai da larabawan nan suka shigo cikinmu suna ta yi, suna gina gidan marayu kuma suna taimaka masu da karatu, suna ba su abubuwa, sa'an nan muka ɗan shigo mu ma mu yi. Za ga mutum da dukiya mai tarin yawa, maraya bai da rabo a cikinta. Babu wani tsari da ya ware cikin dukiyar shi wanda za a zanki taimakon marayu. Kuma Allah ta'ala cewa ke duk in an taimaka a sa su ciki. Ga yana Allah na cewa wal yatama, marayu. Ibada ce mai lada mai ɗimbin yawa. Kuma akwai wani ganganci da muke yi, wato maraya za ka ga a daɗin da bai sha ba yanzu saboda yana maraya sai a shi yasa sai ya lalace. Da uban shi na da ba wani daɗi da yake sha. Dama can dai kada ran kada handa yana ci yana ƙoshi dai. A ci tuwon masara, a ci tuwon dawa, shinkafa a yi ta ba miya, amma mu yanzu sai mu ce sai mun dawa mai kashi. Radda ba mu da kuma ya zai, mun riga mun saba mai da wannan. Ba shine kyautatawa ba. Abin da ake so ku saba mai rayuwa ingantacciya. Kar ku koya mai irin wannan jin daɗin, ku koya mai tarbiyya. Shi yasa da yawa cikin sai ga sun kangare. Ko ba haka ba? Mun ka daga bulala za ka sai ka tuna shi ba a bugun maraya, sai ka ashi. Ka rasa yadda za ka yi da shi. Ko ba haka ake ba? To kyautata masa aka ce ai. Kyautatawa kuma ba wai shan daɗi ba. Ba shan daɗi ya zama kullum, a'a. Kada ran kada, wani lokaci a yi, wani lokaci kuma ya dai ce ya ƙoshi. To ka gani sai ka ga duk kyautatawa ne, abu ne mai kyawu, aikin lada ne, amma mai abin da muke iyawa. Abin da iyayen shi, baban shi da rai bai mai ba, ku ce ku za ku yi mashi. Kuma irin abin da mahaifin shi ke mashi, rayuwar da ya saba a ci gaba da ita. In wani lokaci an ɗan kwana biyu in ya so sai a baya daɗi. Yawwa, shi ma ya asawaki da yawwa. Kamar yadda kuma 'ya'yanku suna yi. Kenan. Ba laihi ba ne. Amma kai zamanto kullum alherin da za a mai sai a ce sai an yi babba. Ga ɗan abin da ya samu a mai alheri sai a ce a bari sai an linka, an linka, an linka. Kuma daidai wannan ɗin. Kyautatawa ce. Ko ba haka ba? To Allah ta'ala ya ce wal yatama, Allah ya ce wal masakin, da kuma miskinai, talakawa, mabukata, waɗanda ba su da komi, waɗanda talauci yasa suka yi zanne ba su da aikin yi. Da safe ba aiki, da rana ba aiki, da marice ba aiki. Ai ta zama, shine miskin. Alladhi askanahu alfaqru, talauci ya zannar da shi, ya maida ya zaunanne, ba ya zuwa ko ina. To sai a taimaka mashi. In tsoho ne, a taimaka mai a cikin rayuwar shi yadda za ya samu kullum da ya ce ya koshi. In ba da lafiya, mai magani. In kuma matashi ne, ma'ana mai ƙarfi ne a jiki, yana yi wata sana'a, sai a baya jari, a taimaka mai da jalli, kai a bashi kuɗin da kuma za ta yi ya ƙara ɗoro ma kanshi wani nauyi. Mutum da matar shi guda ɗaya, Da ɗiyan shi guda bakwai ko takwas ko tara ko 10, kana ba shi jika 500 ga taimako nan kawai, sai ka ji ya ce ai akwai wata kurkiya da ya gani tana hararar shi, ta za ta ya ɗauko. Kuma a zo a kashe jika 300 wurin auren ko 400. In aka zo aka yi biki rana ya ta ba da komi, ya fara rigima da amarya. Ta uwar gida da mata saba sai a yi kwana da kwanaki ba aza sanwa ba. An ba shi maimakon ya zanna ya ɗan tebur ɗin shi ko gida yana yan saide-saiden shi, yan abubuwan zamani da ake saidawa na lokaci, wani mangwaro, wata rake, wani wane ne. A ba zai wannan ba, sai dai shagali. Ka gan shi ya sabon ɗinkuna. Sa'a kai aka baka wannan kuɗin, sa'a kuma ba ta tabbata kullum, tana yiwa ita ce farko ita ce ƙarshe, ba ƙara samun wannan. Ko ka je ka yi ɗinke-ɗinke da takalmi da hulluna masu tsada, ka zama holoko, ga kada kaya masu kyawu, babu ko dala cikin aljihu. Ka buga ka buga baka samu kuɗi ba, sai ka je ka naɗa wani ɗinkin ciki, ka je ka kai kasuwa ka saida, ka koma sabgan matsiyata. Allah ya kiyaye. Lalle ya kamata mu tsara rayuwarmu. In nauyi yama yawa kuma ka samu taimako, to kamata ya ka taimaka ma rayuwarka. Ƴaƴan nan naka da ke ƙarƙashinka, ka samu musu rayuwa mai daɗi, ba ka ƙara jefa su cikin wahala ba. Wabna sabili, da kuma ɗan hanya wanda hanya ta yanke da shi, Allah ta'ala ce shi ma ba shi kyautatawa ne, imani ne da Allah. Wasa'ilina, da masu roƙo, masu bara, waɗanda za su buɗe baki su ce a ba su. Allah ta'ala ya ce ba su ɗin nan. A kasan mutane kala biyu ne, akwai wanda ba ya da ba ya haƙuri sai ya roƙa, akwai wanda kuma ba ya da amma yana haƙuri. Kowane irin yanayi za a shiga haka za a yi haƙura, babu amma kuma zai haƙuri, ba zai roƙi kowa ba sai Allah. Ya ta raba raban ido, ya ta batsan idanu saboda babu, kawai da nan za ya tsaya ba zai. Wani kuma ina bai iya yini ɗaya babu sai ya roƙi wani. To shi ma wannan Allah ta'ala ya ce a bashi in ya roƙa, ka hana shi. Fa amma sa'ila fala tanhar. Allah ya ce mai roƙo kakka mai tsawa, bai ba daidai ba ne yayi, amma in yayi kakka tsawace shi. In ba ka bashi ka ƙyale shi, ka ce Allah baka haƙuri, ka ce da Allah ka yi haƙuri, ba ni da abun baka, shikenan, ba sai ka gaya mai bakan magana ba. Yanayi ne, kai ma kana iya shiga cikin wannan yanayi kuma ka zo kana roƙo. Kakka aibanta mutum akan aikin da yake yi, kamar nasiha mai kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam nasiha yake, kuma sai ya taimaka ma ya ma nasiha, sai ga taimako amma ka sani cewa kamar ka bai kamata ka zanki roƙo ba, shikenan. Ba mutum kamar nasiha, sai nasiha ta shiga ran mutum. Haka mutum wada haka nan kawai aje shi kai, kuma kana da abin bashi ka bai wada, taimaka mai sai ka bai wada. Haka Annabi yake, sai ya baka ya ma nasiha ce kan ƙara garin ka kana bara ka ƙara yi. Manzo Allah ya maka wada amma ya taimaka ma, ai koyi da Annabi. Wada yana da kyawu amma mi yawwa ka taimaka ma mutum, yawwa ka ranka waɗan naka da kyautatawa, sai ga ya shiga cikin ran mutum. Daga ran nan mutum ba ya ƙara yi. Amma an ka kama kan mutum wada baka bashi kuma kana da abun bashi, a kullum ya ganka sai ta ganin bakinka. Yawwa, ko da balarabe ne jajawar sai ta kai baki kirin ne kawai, ba abin nan baka ɗauka ka taimaka mashi ba. Ba haka ake ba. Ana nasiha kuma a rakka nasiha in dai akwai. Yawwa, in malami ka faɗo matalaka ba ya da komi, to kaga sai ya jawo ma ayoyi da hadisi ya ma wa'azi. Eh, kai ma ka san da ma sai ta yi malam ne ba ya da. An kaga bakin shi to kai kaga dama ba ya da abun baka. Amma alhaji bai kamata yi nasiha kawai haka nan ba. Muna ganewa ko? Kamar yadda aka ce wani ma a cikin tarihi ne haka, wani malami abin nan, wani bawan Allah marice yayi ba abinci gidan shi, kawai sai ya shirya da shi da matar shi. Yace kin ga gidan alhajin can, zan bi ki da gudun tsiya da bulala, ki ke ciki, ki ciwo ki koshi sai ki hito.
Kawai ya biyo ta da gudu ta wada gida Alhaji. Alhaji ce, kai kai kai, ina zaka? Ya ce mata ta ga ta nan ta shiga. Ni za ta mashigantaka. Ya ce me za? Ya ce kashi za da bata da nan bola. Ya ce a ce tunda ta shiga gidana shikenan. Ka san dai ba za ka shiga gidana ba ko? Ya ce to ina nan sai ta hito. Ya aje bulala. Can aka san aka zuba mata abinci ta ci ta koshi. Shi ma Alhaji ya ce to kaga tunda matarka na gidana, kaga yau ba za a ma sanwa ba, bari in hiddo abinci mu ci tare. Ya ce a. Ya ce shiri ya yi kenan. Aka zo ya ci abinci ya koshi. Kuma Alhaji ya gama shi da wasu 'yan tiyoyi, wani ɗan sanhu da abinci ciki. Ya ce abin da ya sa saboda da Allah ka bar a bar bugun mata. Ya ce a shi kenan, ba ya ƙara bugu. Wa fi riqabi, haka ma a cikin wuyoyi, yan tawayan bawa, falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba, fakku raqaba. Yau ma'ana bawa wanda yake bawa ne ka yanta shi ka maida ya da shi ma aiki ne na alheri. Wa qama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya bayar da zakka. Wal mufuna bi ahdihim, sa'annan kuma suna cika alƙawuran su idza ahadu, idan suka yi alƙawari. Yawa, kyautatawa yana daga cikin bin Allah subhanahu wataala, cika alƙawari. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Duk lokacin da kuka yi alƙawari jama'a ku cika. In ka san ba za ka cika alƙawari ba, kakka yi shi. In kuma ka yi daga baya kaga baya cikuwa, kira mutunan ka ce kai abin nan bai yiwa, mu dai tare gaba har yaushe, ka ce wallahi ban sani ba, shikenan ka. Kuma kai alkawari da mutum kuma kai ta shiga abin nan, kamar yana bin ka bashi, da ka gan sai ka ɓoye, da ka kiran sai ka ki ɗauka, ya gaji da kira ka ki ɗauka, ka saba alkawari. Ma abinda musulmi ya kamata, in kaya alkawari kaga ba ka iya cikawa, abin bai yiwa, ya ma nauyi da yawa, shikenan sai ka ce da Allah ya haƙuri har gaba. Ka yi tunanin gashi gashi gashi, amma kuma abin sai zo sabanin haka, da Allah a tare gaba kawai. Yaushe ka ce duk lokacin da in Allah ya yarda na samu abin zan ma, shikenan. To cika alkawari yana daga cikin imani da Allah subhanahu wataala, kuma yana daga cikin aiki na alheri wanda yau muka rena, muka ɗauke shi ba komi ba. In ka cika alkawari to kai za a ba, amma in dai kai za ka bada to sai ka saba. Galibin mu haka muke rayuwa. Idan kai za a ba aka ce karhe 8, tun 7 sai ga mutum ko gidan. Idan kuma kai za ka badawa da bakwan ta yi sai ka hita. In an zo kenan 8 za a zuwa ba za a iske ka ba. Idan Allah ka yi haƙuri, wallahi ta ne ni na mamance da wannan, kai kuma da gangan ne dama dan kai iske ka. Allah ya kiyaye.
Amin.
To dole mu gyara wannan ɗabi'a ce mara kyawu, ɗabi'a ce ta munafici, ba ɗabi'ar mumini ba ce. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i, da kuma masu haƙuri a cikin cututtuka da kuma yaƙi. Lokacin da ake cikin tsanani da wahala suna juriya su yi haƙuri, sun san daga Allah ne. Wa hinal ba's, da kuma lokacin da ake tsananin yaƙi. Ka san yaƙi akwai tada hankali gare shi. Yaƙi abu ne, bala'i ne, masifa ce babba. Yanzu ga ta nan ta jefa mu cikin tsadan mai. Can wata ƙasa ake yin ta, wasu ƙasashe ake, tsakaninmu da zoyen ƙasa nawa, amma abin ya zo ya shahe mu saboda ka san bala'in yaƙi. Tunda ake ba taɓa yin layin gidan mai ba kamar na yanzu. Kaga gidan mai layi daga ya ta har ya wuce bakin kwalta. Jiya da marice na hito za na hita ko gidana, ha an wuce ma ko gidana, wannan station na gaban gidana, tun daga can ha an wuce ko gidana, ha an wuce masallaci wannan na kusan gidana, duk layin motoci ne. Dan Allah ya sama ni direba ne isasshe na iya. Yasa na hidda mota ta, an ba haka ba ba ta hidduwa. Ulaika alladhina sadaqu, Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya.
Ulaika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu tsoron Allah. Direba ne ni, so nawa na kai mota ya mai, ai ka san ƙauna kai, kuma wanda ya amshe ni lahiya lau na kai ta. Tun ma da dibiya sai irin ta zamanin tanja na kai mota, kuma ya karama, ba wai babban mota ba, ba kat kat ba, ƙarama ce, shahwa ma take yi, tana shahwa wannan dangargarin da ake ta tattarawa. Haka na kai ta ya mai, kuma na dawo da abuta lahiya lau, kuma na koma na dawo, na koma na dawo. Yanzu ma saboda ku ne ba na yawan tahiya. Ka san ƙauna kai direba ko? Wa dalilul qadri qawluhu ta'ala, dalilin qaddara shine magana Allah subhanahu wa ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ta'ala ce lalle mu kowane abu mun halicce shi da kaddara. Allah ya kara mana imani da kaddara. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana, Allah ka samu gyara.